Mutane in ba su san da akwai Allah ba, to yanzu sun san akwai Allah, ko ba haka ba? Sai ce wa tajalla fi sa'ira, ko sai ya ƙara wa hasken ƙarfi a Sa'iru, inda aka haifi Annabi Isa. Kaga shi ba uba aka haife shi. Haka Allah ya ce ba komai ba shi ba shi ba. To ai dole sai dai a haƙura. Kaga sai ya ce su a Sa'iru, a nan aka haifi Annabi Isa ba uba. An san ku ba yadda za a yi a haihu sai an yi aure. To ita ba aure. A gurin Allah ya ce hak ya ce ma ya fi sauƙi ya sa a haihu ba uban. Haka ya gaya mata mala'ika Jibrilu. Ce ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin. Yannan mai sauƙi ne ki haihu ba auren, kuma baki yi zina ba, baki komai ba. Kaga a cikin Attaura Allah ya ce nan gurin mashhadi ne da muke nuna wa bayi, idan da ba su san akwai Allah ba, to yanzu sun san akwai mai aiki. Amma da aka zo wajen sha'anin shugaba, ta ce wa zahara min jibali Farana. Amma idan muka zo dutsen kwarin Maka, Allah ya ce a fili za mu bayyana. Nan manzan Allah zai fito. Nan gurin ba wata shaida da za a kuma kafa ma wai ka gane akwai Allah, tunda manzan Allah ya bayyana. Shine bayyinatu ai. Ko da kaji Allah yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, al ayatul bayyinati wal huda, da shari'a. Masana suka ce al bayyinatu din manzan Allah ne, al huda din ma manzan Allah ne. Isa kaji Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Ko da sai ya ce min ba'di ma bayyanahu ma lin-nas, da albayyinatu da alhuda a haɗe. To a ce a min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan na bayyana shi da albayyinatu din da alhuda duk shugaba ne. Shine babbar ayar Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Za ce buruzu tajallin zati, awwal abidin, farkon mai bauta, wa wasidatul ahwali, kuma manzo Allah shine wasidar hali fil basdi, a cikin basdu, wal qabdu, da qabdu. Wannan kuma wannan wani yare ne mai ƙarfi, shine wasidar hali. Ka san a rayuwar shugaba akwai ahwal wanda za a ga kurun yayi wani abu mala, wannan abun ya ike, wallahi ba wanda ya sai tambaye shi, sai da shiru. Nan muka yi wani karatu a cikin wato Muwaɗɗa Malik. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ana ta kawo ruwaya, idan zai yi tafiya, in tafiya zai gaggauta tafiya, sai ya haɗa azahar da la'asar saboda tafiya. Ko kuma idan ruwan sama, amma ka ruwa ko ana ruwa ya ƙi ɗaukewa, sai a haɗa ko azahar da la'asar ko magariba da isha, ko kuma tafiya. Wayannan biyun hadisai aka yi ta jerowa Imamu Maliku a cikin Muwaɗɗa. Malam can Imamu sai ya kawo wani hadisi, shugaba wata rana kurin ya fito, ana yin magariba ya ce a tashi a isha, bayan ba ruwan komai, ba wani abu, ba tafiya kuma, sai yaya? Imamu ya ce to nan gun tawilin da za a yi shine ta yiwu ruwa aka yi kurin a ce haka, saboda iya iliminmu kenan ai, iya doka kenan. To shi yana da yalwar da zai iya tsallake nan gurin, amma kai wane kai ka iya haka? Kuma a wannan lokacin fadar Allah ba abin da take so sai a haɗa ɗin, kuma sai dai a haɗa ɗin, kuma ya haɗa ɗin a lokacin. Allahu to wasidatul ahwali ke, wasidatul ahwali. Sai na Abdullahi dan Umar, baka ji ana a wajen zuwa Makka, wajen zuwa aikin haji, ana cikin tafiya sai aka ga ya je ya kewaye wani gu, ya kewaya, ya kewaya.
Ya dawo kan hanya an ci gaba. Kewayen me kake yi? Ce wallahi ban sani ba ni ma, amma dai sanda muka taho da shugaba ne na ga yayi haka. Ni kaina ban san me yake nufi, amma dai na ga yayi haka. Allahu akbar. To waɗannan abubuwan a rayuwarsa sun fi adadin a irga su, sun fi ƙarfin a irga su. Allah ƙara masa tsira da mu. To shine wasiɗar hali fil basdi wal qabdi, sallallahu alaihi wasallam, a cikin bayarwa da dankewa. Yanzu sanda aka je Hunaini, a cikin wasiɗatul ahwali, duk ganimar da aka samo baki ɗaya a wannan ranar fa, shugaba shine da ganimar nan duka tasa ce, ba kowa, ba wanda yake da wani haƙƙi, domin duk kowa ya gudu. Shine ici yaƙi da hannunsa, ganimar yaƙi tasa ce. To saboda wasiɗatul ahwali ne shi, kaga da ya tashi zai rabu, sai i kira mutanen Makka gaba ɗaya, i raban musu da wannan kayan. Mutanen Madina suka shiru, ya za a yi haka? Ba su san wannan ilimin ba. Sai i kira su, ya ce to duk dabbobi da kaya da kuɗi na ba wa mutane sun tafi da su, ko kuma na ba ku kaina ku ɗauke ni mu. Wasu ɗatul ahwali kenan ya fil bast wal qabdi, sallallahu alaihi wasallam. Haka lamarin sa yake, haka yi wannan rayuwa wacce take cike da asiran Ubangiji. Kuma Allah ne ke kallon sa a wannan halin. Kaga sanda iyalansa suka ce a da tafiya da aka taso da ita ana cikin wani hali na dankewa, Rasulallah, yanzu kuwa duniya ƙarƙashin ƙafarka take, ka buɗa mana kurin mu ma mu ɗan wala mu ma. Ai sai ga mala'ika daga fada Allah mana: qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina. Ka ga kowace yanzu na wajabta maka, ji Allah, kowace ta zo kai mata interview, ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. An gama. Wannan rayuwar taka suna ɗaukan yanayin cewa baka da komai ne da ɗin, ko yanzu ne kake da wani abu, a bambanta tsakanin na da da na yanzu. A yi musu interview. Duk wacce take son duniya ba ta duniyar yanzu. Dama ashe ba dan babu ita ba ne. Yasa kuskure ne mutum ya ci shugaba yayi rayuwar babu. Wannan baka san shugaba ba. Da ka san shi baka faɗa haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. To dai shine wasidatul ahwali fil basdi wal qabdi. To.
سأجلبه بالمدح إذ هذا الخنا مدى الدهر عن قولي وفيلي وعن إرضي.
Saboda rubuhu shi ce da sannu zan faranta masa zuciya, bil madahi zan te masa yabo, izza hazahal khana madad dahri an qauli, domin manzon Allah ne ya zo ya nesanta ha'inci daga maganata. Ma'ana manzon Allah ne ya koyar da mutane gaskiya a duniya, ya koya wa mutane kada a yi ƙarya. Wa fi'ili, ya tabbatar ya kore ha'inci a cikin aikina. Wa an irdi, ya kuma da kuma mutunci na.
نبي قبيل الكون وحد ربه وصلت عليه ذات آس بذا القرب.
Shi annabi ne wanda idayanta Allah qubailul kauni, tun kan kowa ya zo duniya. Kaji fa, hasken Allah ne. Shi yana yaban annabi ta kan alhaqiqatul muhammadiyya. Wannan kuma dan ce ne mai zurfin gaske malam. Fasallat alaihi zatu, Allah ya dinga yi masa salati, Allah ya dinga yi masa salati, Allah ya dinga yi masa salati. Ya ce to mamakin wannan tsari na Allah da ya shirya.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه سناء الدهر كيما به أرضي.
Annabi ne da izo mana fatihan, yana mai shine alfatihu. Allah ne ya faɗa masa ya ce ja'altuka fatihan wa khatiman, shine miftahul khairati. Sanda kafin ya zo Duniya a dunkule take malam, ba haske ko na gamin gafara, sai duhun jahilci. Sai da Fatihul Akhlaqi ya zo, shi ne sallallahu alaihi wasallam mabudin komai. Zuwansa a nan aka buɗe ulumul kauni gaba ɗaya. Shi ya zo da ƙur'ani malam. Ƙur'ani duk ilimin farko da ƙarshe yana ciki. Wannan kashafi da ake gani yanzu ba dan manzan Allah ba, ilimin kashafi ba zai samu ba. Eh? Yanzu ba gashi muna ɗaukan waya mu daddanna mu yi magana da mutanen China, da mutanen Ingila, da mutanen ko'ina ne a duniya. To akwai wani sirri wanda sai da manzan Allah ya bayyana sannan aka yi kashafin wannan hasken. Daga haskensa ne aka gane cewa duniyan nan fa a sarƙafa take da waɗansu wayarin da Allah ya yi. Ta hasken annabi aka samu haka. Kai, ilimin lissafi da annabi bai zo ba za a gane shi ba. Eh? Komai da ka sani hasken manzan Allah ne. Ƙwarai. Kuma wallahi tallahi malam, wannan ulumu na abin da ya shafi da gaske hakika har su kafirai sun san wannan magana kuma sun san cewa shi shugaba shine khatimul anbiya'i, shine wanda yake Allah yayi bayanin sa Qur'ani. Akwai ayan nan da Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Kaga shari'a kenan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is. Sai ce wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Kaji ba? Yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Da bai zo yin wannan aikin ba, billahi allazi ba za a iya yin komai a duniya ba. Duk waɗannan motocin ba za a yi su ba. Sai da wanda zai sauke wannan nauyin na ƙwaƙwalwa, ya wanke ta, hasken Allah ya shiga ta ɓangaren masu bauta. 'Yan duniya a kimsa musu wani abin da su kansu sai sun firgita idan suka yi wannan abu. A jirgin sama itashi, annabi ne zai zo yi wannan aikin, saboda shi ne zai zo da karatun ikira bismi rabbikal ladzi khalaq. Kaji fa, da wannan karatun aka kikkimsa waɗannan ulumu ga su nan, ilimi yayi nisa. Wannan dan shugaba ne ma da bai zo wannan yayi aikin wannan abin da Allah ya ce ya za'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, hukumin nan da take kan ta sarƙafe bayi, da bai zo ba to ana nan a cikin duhun halaka. Amma tun da ya zo shikenan, an gama, an gama. Allah ya ƙara masa tsira da duk kuma ya sassaka misalan wannan fa. Yanzu ga hadisi nan ma'arufi ana karantawa ranar da ya je hajjin ban kwana, da itashi zai huɗu babban kwana. A filin Arfa akwai mutum kamar 150,000 a gurin sahabbansa. Da ina so zai huɗu ba a ran nan, da ya buɗe baki ya zai fara huɗu ba, duk mutumin da yake cikin garin Maka yana jin huɗu ban manzo Allah, ba iya wanda yake filin. Kaji yadda ake waya ta gaskiya kenan ko? Yi ba sai an sa wani abu a kunne ba. Shi a ran nan aikin halara aka kawo, aka yi wayarin ɗin a gabansa yi wannan aiki. Ya ce duk wanda yake ai dama ba wani zancen ɗagawa ai. A ran nan yayi wannan huɗu ba, kowa ji ike shi yake gaya wa kurin a kunnensa. Kaga ba su gano cewa dama za a ran nan yayi wannan fatuhun ya buɗe wannan abu. Aka zo kuma yanzu ake ta yi, gashi nan ya wasu ko ina da ina. Manzo Allah ne fara yanzu. Gashi nan ka je in ka duba cikin Ainihin wato huɗubar da yi. Kowa yana zaune yana jin shugaba ina bayani malam. Ba wanda zai ce wallahi ban ji abin da ya faɗa ba. Babu. La haula wala quwwata illa billah. Lam tara al-ainu mislahu. To ka ji yadda shugaba yake malam. Malam, kan wani ya kuma kawo wani karatu da zai zo ya nuna cewa shugaba daidai yake da mutane. Lam tara al-ainu mislahu. Ido bata taba ganin kamar manzon Allah ba. A doron duniyar nan ba, mutum ya ga annabi a zamanin rayuwarsa da kake jin ana kana a zaharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, a bulaja, a zajja, a kanamu da wurar wajihi. Ka ga wannan zatin malam yana ina kaiwa ina komowa. La haula wala quwwata. Ka ji fa irin halin wani mai ruwayar, wani mai rubuta tarihin shugaba fa. Bayanin da ikawo yake, in sahabi ya gayyaci shugaba ko shugaba da kansa ije gidan sahabi don ziyararsa, sai su ɗauko a shimfiɗa karauni, tabarma, in ya zauna a kai, idan ya gama abin da zai tashi, wallahi tabarman nan in baka da matsayi ba za a yankan ma ba. Kuma an yankan ma cinye ta za ka yi. Saboda su suna ganin yadda yake malam. Allahu akbar. Allah kara masa tsira da mu. Shine nabiyun a yi aski ya riƙe gashin ya ce a yi layi. Iza rawa wannan ɗaya, iza rawa wannan biyu, wani a bashi uku. Malam, ka ji daga cikinsu wani yana cewa, in na mutu ku tattare mu abubuwa na, ku buɗe baki na, ku danna mun su a ciki, da su za ni gaban Allah. Gashin shugaba da farcensa da saura, sai a danna mun su a baki. Yace ya fi min abin da yake duniya da lahira gaba ɗaya. Wannan shugaban, amma yanzu ka ji abin da mutanenmu suke taya wa kansu. Allah zai tarwatsa zuciyar mutum bai sani ba. Ba su ma da suke faɗa ba, masu jin ma bala'i yake jawo musu. Don ba su san ƙarfin jalalarsa a gun Allah ba ne. Allah ba mu albarkacinsa. To nabiyun wani annabi ne, azimun mai girman daraja, lam taral ainu mislahu, ido bata taba ganin misalinsa ba. Ran da su Abu Jahil suka ce da Abdullahi bin Rawaha, ba shi ba, Hassan bin Sabit, suka kira shi kafin ya haɗu da shugaba, za mu baka dukiya mai yawa, akwai wani da muke so kai masa zambo, kai masa mummunan waƙa mana ta zagi, za mu baka kuɗi na fita hankali. Ya ce to ina ina? Suka ce gobe za mu nuna mashi. Suka taho da shi, shugaba ya fito, suka nuna masa, wannan za ka yi wa, wannan kuke so a yi wa zambo? Malam, kawai sai suka ji yana wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yanzu kai za a ce in wa zambo? Ina ganin ka, ina ganin kamar kai ne ma kace da Allah ga yadda zai yi ka. To ta ina zan yi ma zambo? Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. To a duniya ido bai Mahmud al-Maqam, ma'ana za a tashe shi akan al-maqamul mahmud. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Mu ne muke ta al-maqamul mahmud, amma ita fada Allah ce ta asa an yab'asaka nama ya ce na mai da su aljanna. Wasu ka ce wannan shine al-maqamul mahmud. Kaga wannan ya cancanta haka. A ran da uwa tana kallon ɗanta za ta gudu, amma shi ina cewa ya shiga wutan ma duk ya fito da mutane, ce kai ma fita.
Al-maqamul mahmud kenan. Wasu ce a'a, ba wannan ne al-maqamul mahmud ba. Yadda in kowane salihin bawa, annabawa da waɗanda suka wanance su, za a ce to ku hau siraɗi. In suka hau siraɗi za su tsallake fau su je ƙofa aljanna. Suna zuwa, ga takarda, an ba da takarda a hannun dama, wa amma man utiya bi yamin kitabahu bi yaminihi. Da ka karɓi takardar a hannun dama ka tafi ƙofa aljanna, to zo ka shiga. Sai mutum ya ga ƙofa a kulle. To aya kulle take ce, za ka iya buɗewa? Ba zan iya ba. To tsaya a nan ka jira. To wannan jiran suka ce shine almaqamul mahmud. Ko annabawa sai sun yi wannan jira, domin she ya gama abin da zai taho tukunna. Za a zo ana jiran, yanzu kalma ɗaya ake so a ji, gashi nan ya taho ko bai taho ba, shi ake ta ake buƙata. To idan ya taho, da awwaluna da akhiruna kowa sai ya daga hannu, la ilaha illallah. Kaji fa, yanzu a ce sarakuna suna a garuruwansu sun fito, talakawa suna ɗaɗɗaga hannu, wani ya ji kamar in bai hau wannan mukamin ba ma kamar ya mutu. To shi ba 'yan ƙauye ba ne ko gari ko unguwanni, a'a, al'awwaluna wal akhiruna za su yi layi, kowa sai masa jinjina a ran. Wasu suka ce wannan shine al-maqamul mahmud. Wasu suka ce a'a, duk wannan ba shine al-maqamul mahmud ba. Al-maqamul mahmud shine ya taho, ina tafiyar yana tafiyar, in ya zo duk halittar da suke filin za su shiga aljanna za su ga ashe gurin da za a hau ma a taɓa ƙofa aljanna, Allah bai ba kowa dama ya iya hawa wannan gurin ba sai shi kaɗai. Ya ce ati babal jannati. To nan ne a ce nan ne al-maqamul mahmud. Wasu suka ce a wallahi ba nan ne al-maqamul mahmud ba. Al-maqamul mahmud shine in ya kwankwasa ƙofar aka buɗe ta, Ridwanu zai ce wane ne? Shugaba ya ce Muhammadu. Sai ya ce yawwa, bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak. Dama kai aka ce in dai baka zo ba kan na buɗe, kowa ya faɗi sunansa. Saboda haka sai ya buɗe ƙofa. In ya buɗe ƙofa, sahibu shari'a ta ce sai in shiga in fara sa kaina cikin aljanna. Ice da na sa kaina, fa yastaqbilunul jabbaru, sai makagin halitta yi mun barka da zuwa a cikin aljanna. Nan kuma baya halittu ne su ne min kirari, kuma na buɗe musu aljanna za su shiga. Wasu ka ce wannan huwal maqamul mahmud. To abin ya wuce ma lissafin haka. Shi yasa ba abin da za mu ci gaba da yi sai yawan yi masalati. Duk abin da za ka yi a duniya ka laluba ka ji ya shugaba yake da wannan abun. Ya ce a yi, to je ka yi. Ya ce kar a yi, jayin yi bayan ka, koma baya. Ce kar a yi ƙarya, to kar ka yi. Kar a yi cuta, kar ka yi. Ya ce a yi nagarta, yi ƙoƙari ka kwatanta. A so juna saboda Allah, ka kwatanta. A kyautata wa iyaye, ka kyautata, ka kwatanta. To da shi ne in an tashi kiyama ya ka ganka a kusa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacinsa.
نبي عظيم خلقه وهو أحمد، عليه صلاة من سماء ومن أرض.
Annabi ne azimun mai girma, hulquhu ɗabi'o'insa masu girma ne. Wa innaka la ala khuluqin azim, ita shehu ya waƙe a nan gurin. Wa huwa ahmadun, shine kuma Ahmadu wanda yafi kowa yaban Allah. Alaihi salatun, aminci ya tabbata gare shi, min sama'in ta sama, wa min ardi da ƙasa. Ai haka ake masa salatun ko? Nan ƙasa ana yi, sammai ma ana yi. Jalilun, shugaba maɗaukaki ne, eh babba ne. Jamilun kuma kyakkyawa. Sabirun ga haƙuri, wa huwa shakirun ga godiyar Allah. A ta rahmatan lil kauni, da ya zo duniya ya zo dan rahama ne shi ga talikai. Min ƙaramin mahadi, daga tsantsar karamcin Allah annabi ya zo. Malam, bayi ba su cancanta ma a turo musu shi ba, dan karamcin Allah kawai Ya ce ku gode min, ga shugaba nan zan ba ku. Tsadarsa ta kai a ce ba ma za a gan shi a duniya ba, dai a gan shi a littafi kurum. Ita bayaninsa ina a ce ya fi ƙarfin ku gan shi, amma don karamcinsa sai ya ba mu shi. Zuwan annabi ƙarshen mukami kenan, ƙarshen daraja kenan. Allah ƙara matsira da mun.
آمين. أفاض إلى كل الخلائق فيضه وأكرم بخير الخلق إذ أم بالفيض.
A fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwararo faidahu, kwaranyansa, ila kullil khalaiqi, zuwa duk halittun Allah gaba ɗaya. Fa karim bi khairil khalqi, mamaki da fiyayyen talikai, iz amma bil faidi, domin ya game kowa da kowa da alkhairinsa.
ومن حبه تبيض سود وبغضه به اسود أقوام لئام من البيب.
Wa min hubbihi, saboda san manzan Allah ne, tabiyaddu sudun, baƙaƙe he su koma farare. Yanzu mu baƙin fata ina ruwanmu da shi? Wannan baƙar fatar ta cutar da mu saboda muna son annabi. Yanzu farar fatar Abu Jahil me amfaninta? Ba ruwanmu. Eh, farar fatan Macron, shugaban ƙasar Faransa, me amfaninta? Za ka yadda a liƙa ma wannan farar fatar yanzu? Ba ruwanmu da ita. Saboda me? Saboda su makiyan manzo Allah ne. Ya ce to mu yanzu a hakika mu ne fararen. Cewa min hubbihi, daga san manzon Allah ne, tabyaddu sudu, baƙaƙe su koma farare. Wa buguzuhu, da ƙin shugaba kuma, iswadda aqwamul li'amu min albiz, wa'anda suke fararen fata suka koma baƙaƙe kirin. Yanzu shugaban Faransa fari ne? Wallahi baki ne. Wallahi gwara bakin tukunya da shi. Suke jafa'i ga shugaba. Eh, yanzu Netanyahu ina ruwanmu da shi? Wannan farin fata ya baka sha'awa? Ba ruwanmu da su. Allah ya tsine musu albarka. To mu je.
هذا بحمد الله تصريف ربنا له الحكم والتصريف في الحب والبغض.
Ce wannan da godiyar Allah, tasrifu rabbina, wannan tasrifin Allah ne. Allah ne kaɗai yake shirya haka. Dama da so da ƙi, wannan abu biyun duk duniya ba wanda yake da hannu a kansu. Duk duniya Allah ne yake sawa, Allah ne yake cirewa. An ba dan haka ba su Abu Jahil sai gaba da annabi. Da kansa fa yake cewa ya Muhammad, wallahi inna la nukazzibuka, na rantse maka ba ma cewa kai makaryaci ne, ba za mu iya faɗar sare fa a tare da kai ba, ba za ba mu isa ba. Yace walakin nukazzibu bima ji'ta bihi, sai dai abin da ka zo da shi ne ba yadda za a yi abika ba dama. To wannan Allah ne kulle su haka. Ko a yau ma haka ne wallahi. Duk dajin da mutum ya afka malam kenan, wannan ya tafi kuma Allah ba ruwansa da shi. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Isa ya ce lahul hukumu wat tasrifu, da hukunci da tasarifi na Allah ne, fil hubbi wal bughdi, a cikin so da ƙi. A cikin so hukunci. Kaga wata malam ba ma a nan take ba, tana can wani garin, haka zaka labci kuɗin mota a ba wasu wani, a kai ma kuɗin aure, wahalhalu iri-iri, saboda an jefa maka bala'in santa. Ko ba haka ba? Ita ɗin wannan in wani ya ganta yau a mafarki, to wallahi sai ya zo ya ce da Allah taimaka mun, wata aljana ce take bi na da daddare. Saboda shi ba a sa masa abin da aka sa ma ba. Ko ba haka ba? Kai an ma kashafin hususiyarta, shi kuma ba a yi masa wannan ba. Da ya ganta a mafarki, to ya dinga saifi za a ɗauko a dinga rubuta masa don kai ya kuma ganinta, saboda shi kun raba hanya. Kai kuma gashi ji kake in ba itan ba ba komai a duniya. To wannan tasarifin Allah ne fil hubbi wal bughd, a cikin so da kuma ki. Saboda haka yanzu mu da muke in za a zancen shugaba ka ji.
Ciki wannan ka gode wa Allah, gode wa Allah. Wani kuma ana faɗa ji yake kamar wani yaran ake yi, bai san ma me ake faɗa ba. Wallahi suna nan da yawa, ba ruwansu da wannan magana ma. A ce ma wani zancen wani so da ake yi na shugaba ko wani, su ba su gane wannan ba. A ina yake wannan abun? Uzu billahi, Allah ya kiyaye. To, mu karasa.
على المصطفى والآل ثم سحابه صلاة وتسليم على هالة ترضي.
Sannan kuma salati da tasalimi a bisa hali wanda za ta yadda da Allah da annabi, to su tabbata alal Mustafa, a bisa wannan zaɓaɓɓe, wal ali, a haɗa da alayensa duka, sun masahabihi, sannan sahabbansa duka a haɗa da su a cikin wannan salati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الحمد لله. Mun zo ƙarshen wannan karatu na wannan shekara. Allah ya ta nuna kan Alhaji Naziru, Allah ya ji kan Alhaji Abdullahi, Allah ya ji kan dukkanin a'ilan nan. Kana ji ana cewa su Alhaji Naziru da mahaifinsa Alhaji Abdullahi, wannan wayanda kuke ganin su ɗinnan, su wani dangi ne mai tsohon tarihi, wasu jama'a ne wanda tun asalinsu su mutanen Allah ne. Asalin su kakanninsu da a'ila ta su waɗanda aka haifa, wani dangi ne mai zurfi sosai. Ya kamata